Me hukuncin sallar da ya ga ake yi wadda ga mutum ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a can, me hukuncin?
Baya kamata. A yanzu mun karanta la salata li munfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda yake tsayawa a bayan sahu shi kaɗai. Sannan maza su ma ya faɗaitar da a daidaita sahu. Sannan ya ce shedan yana shiga tsakanin mutum da mutum in ba a daidaita sahu ba, kamar yadda ƴaƴan tumaki suke shiga tsakanin mutum da mutum. Manzo ya ce wala takhtalifu fa takhtalifa qulubukum, kar ku saba, zukatan ku da su saba. To duka wannan an samu wannan illan a cikin sahu. Imam Suyuti ya yi littafi guda sunansa Bastul Kaffi fi Itimami Saf, wato cika tafi, shimfiɗa tafi wajen cika sahu. Yace duk mutumin da bai cika sahu ba bai da ladan jam'i, kuma yayi ta maimaitawa ya kawo dalilai akan wannan. In dai baka daidaita sahu ba, baka cika sahu ba, to baka da me, baka da ladan jam'i. Saboda haka muka ce wannan sallan da ake wancan can ɗaya can ɗaya can ɗayan nan, da kawai kowa zuwa ya je sallan sama da yafi. Domin an canja suran sallan ma gaba ɗaya, wai wata annoba shirme, wani abun da ba a ganin sa baka tabbatar da shi baka je ka canja sallan ka, wannan yana can wannan yana can, wasu suna nan suna mana dariya. Don kaga wasu sun yi kila su umurni aka ba su wanda kake ga suka yi a Saudiya ko a wani wuri, ba zai zama duk abin da ka gani a Saudiya wai sai ka tabbaka shi kai a nan ba. Su suka san me dalilin da yasa suka yi wannan, kila sa su aka yi, kai kana da yancin ka. So da haka maganan a zo a ce za a mayar wanda da sallan wai wani tsari daban na wani wanda wani zai zo kawai malam ba musulmi ba ne ma ya ce wai ka bar mita 2 tsakaninka da wani da wani, kuma ya zo yana shiga mana a masallatai. Wallahi muna bata lokacin mu ne kawai. Kai tawakkali ga Allah, kai baka tabbatar da wannan abu. Yau idan wannan mutumin tabbas yana da wannan ciwon, to bai halatta ma ka matso kusa da shi ba. Don me? Kar ka ɗauki ciwon, shi ma bai halatta ya matso kusa da kai ba. Ka fahimta? Za ka ɗauki dukkan wannan matakan. Amma fan gaibu ne baka tabbatar da akwai ko babu ba, ka zo ka jirkita ibadanka, ka lalata imaninka, kai ta wasu abubuwa har ya zo ya lalata maka addininka. To wanda suke haɗuwa misali yanzu wasu suna sallah can ɗaya can ɗaya, so wasu masallacin kuma sun haɗa kafaɗa, to su kan annoban ta zo ta rufe su gaba ɗaya, an ga sun faɗi ne suna birgima, suna sarƙafe wannan numfashi, ana ɗaukar su ana zuwa asibiti. To kai me yasa kake tsoro? Akan me? Baka da tabbas akan abin da baka da tabbas zaka bar umurnin Allah subhanahu wataala kace ba za ka yi shi ba. Kawai wahami, kawai tunanin akwai wani ya zama akwai abu. Malam buma bumai ma suna tashi, an je an haɗa safo a masallaci ana sallah. Buma bumai. Sai wani abu wanda ba a ganin sa, wanda babu tabbas ɗinsa. Kuma ciwon da ya kama ka mutuwa za ka yi? Ina yana kama mutum ma har ya warke ma bai san ya kama shi ba, har ya warke. Kuma zai kama mutum ya warke. In ka mutu, idan ya kama ka ka mutu, ai ajalinka ne ko? Kuma in ba da wannan ciwon ba, ba za ka mutu ba ne? Mutum nawa suke mutuwa kafin wannan ciwon? In ka mutu ma ka yi shahada ne. Rahama ce maza su ma ya faɗa, in ka mutu ka yi shahada. Ba ka son mutuwan shahada ne? Ga su malaria, ga su wa cututtuka daban-daban, ba a sa ba ji tsoron su ba, yana sa mutane tsoron ciwon da har yanzu nan baka ga ma waye ne yake da shi ba, karanti ma cewa wane yana da shi, ko wani dan uwan wane, wani naka dan uwansa ya kamu, kana buga waya kana cewa ya jikin wane, ya jikin wane, har yanzu ba baka da shi. Duk kururu ta wannan abu da ake yi, wa ka sani wanda dan uwansa yake da shi, kan kana kiransa kana tambayarsa ya jikin wane, ko za ka kira shi a waya, ko za ka je ka duba shi waye. Kawai shi ya zo a rikita muku rayuwarku da addinin ku da sababin wannan. Duk wuce gona da iri ne, kuma wallahi bai kamata ana ba da ƙofa akan irin wannan abubuwan ba. Har ya zo ya taɓa addini, ai duk masifan da ta taɓa addini ka babu masifan da ta fi ta girma. Kawai masallacin manzon waje kowa ya wawware kamar filolin masallaci, yadda wannan filan take wannan, to mutum nawa ne masallacin zai ɗauka? Sai ka ce wani wasan yara kawai. In kana tsoro ka je kai sallah a gidanka mana, ka bar masu sallah su yi sallan su kawai. Tunda kana tsoro ka je, ai mutuwa kan duk inda kake za ta je ta same ka. Kuma wallahi in Allah ya kaddara maka wannan ciwon, ko baka yi mu'amala da wani ba sai ka kamu. Kuma ciwon ba wai sharaɗin sa sai ka yi mu'amala da wani ne zaka kamu ba, akwai wanda sun kamu ba su yi mu'amala da masu ciwon ba, to shi kuma ya zaka yi in gaba da wannan tazaran? Mu ba mu ce kana ɗauki matakai ba, ka ɗauka, amma kar ka yadda ya taɓa maka addinin ka, kawai shine ka'ida. Wannan rudu ne kawai na shaidan ya zo ya kambama abu, kafurai suka ruɗa al'umma kawai suka zo suka ja mana abin da ke cutar da addinin mu. Allah ya sauke. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya cire mana tsoro in ba na Allah ba. Ya zama Allah kawai muke tsoro, ba ma tsoron komai. Mu riƙo da addinin mu. Ubangiji ta Allah ya kiyaye mu daga fitintunun zamani da ruɗani da ɗimuwa a cikin rayuwa da addini.
Allah ta'ala ya sa mana nutsuwa a cikin zukatan mu, ya cika mana zukatan mu da tsoron Allah da imani.